Aikin mayar da babbar hanyar nan da ta tashi daga Zaria Funtuwa zuwa Gusau ta tuƙe Sokoto tagwaye mai nisan kilomita fiye da 372 da gwamnatin tarayya ta bayar a shekara ta 2023 sannu a hankali dai na ci gaba da gudana duk kuwa da wasu ƙalubale da suka dabaibaye shi. Kashi na biyu da na uku na wannan aiki dai da ya ratsa jihar Zamfara ya taso daga shiyar Koloni Talatan Mafara ya kuma tuƙe a Sheme ta jihar Katsina. Yanzu haka dai wannan aiki na ci gaba da kankama.
Wannan dai shine kashi uku na wannan aiki da yanzu haka ke ci gaba da gudana, da ya taso daga Koloni da ke Talatan Mafara ya biyo Mafara ya zarce a nan Gusau, babban birnin jiha. Kuma wannan gada ita ce ta shidda da kawo yanzu a kammala wannan aiki da ya zarce kimanin kilomita 93.7.
Yanzu muna gada na shida kenan wannan. Yanzu dai mun gode ga Allah, ba ma face wani challenges yanzu game da kidnappers.
Shi yanzu wannan aiki me amfanin shi?
Eh, amfanin shi ana yin shi saboda ya tare bridge din, saboda in mota ya zo overtaking wani lokacin, tun da babu shoulder wajen, kada ya faɗa cikin gadan.
Jami'i mai kula da ayyuka na gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, Kasimu Yusuf, ya ce yanzu haka aikin kashi na uku ya kai kimanin kashi 13 daga cikin 100 na kammaluwa. A nasu ɓangaren, masu ababen hawa sun ce sun soma samun sauƙi a ɓangarorin da yanzu haka aka zuba kwalta a wannan hanya.
Alhamdulillah, muna godiya da wannan kyakkyawan aiki da aka yi mana. Ubangiji Allah ka sa ya jagora gare mu, kuma Allah ka sa mu yawancin rai. Muna addu'a ga gwamnan mu Dauda Lawal da shugaban kasa da duka ya taimaka mana wannan aiki. Allah ba masu jagora.
Gaskiya alhamdulillah, mun samu bambanci fiye da da gaskiya. Tunda tafiyan da muke yi na awa 3, gaskiya yanzu za mu iya cinye shi a awa 1.5. Ƙwarai kuwa.
Me fatan ku game da wannan aiki?
Fatan mu shine aikin ya ɗore, ba mu buƙatan ya tsaya gaskiya.
A halin da ake ciki dai yanzu haka, gwamnatin tarayya ta yi bitar kashi na biyu na wannan aiki daga Gusau zuwa Sheme domin ƙara inganta shi. To sai dai 'yan kwangila na ci gaba da kokawa kan tsaikon samun amincewar wasu ƙare-ƙare da aka yi wa aikin daga ministan ayyuka da kuma batun biyan diya ga waɗanda aikin ya taɓa ƙadarorinsu. Al'ummar jihar Zamfara da ma sauran jihohin da wannan aiki ya ratsa dai cike suke da fatar ganin an ci gaba da aiwatar da shi an kuma kammala shi cikin lokacin da aka shata, la'akari da muhimmancin da wannan hanya ke da ita ga ci gaban lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar waɗannan yankuna. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.